صلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 21 ga watan Rabi'in Awwal na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 24 ga watan tara shekara na 2024 miladiya. A wannan masallaci Masjidun Rahma don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. A darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 139. A yau insha Allah za mu tashi kan farkon babi na 140 daidai. Babi na 140, mala ya ce babul istizani wa adabi. Babi da ya zo akan bayanin ko da bayanin neman izini da kuma ladubban neman izini. Yayin da ka shigo gun mutum, in kai sallama, to akwai buƙatan ka nemi izinin shiga inda yake. To ya ake neman wannan izini? Sannan kuma waɗanne irin ladubba ne wannan neman izini ke tattare da su? Kan wannan babin yake zai magana insha Allahu ta'ala. Allah taimake mu wurin karanta ayoyi da hadisan da ke cikin babin daidai da fassara su daidai. To in an ce istizan shine neman izini ga mai gida. Idan ya maka izini sai ka shiga, ma'ana ka ce in shigo, in ya ce eh shigo, sai ka shiga. Idan ya ce a'a ko ya yi shiru, to nan kuma sai ka tsaya ko kuma ka koma. Da haka wannan irin neman izini, sawa'un in ka nemi izinin sarahatan mutum ya ce maka kar ka shiga ko shiru ya maka, to lalle ka sani cewa yana nufin kar ka shiga ne, ka kiyaye. Kuma babu maganan jin kunya ko nauyi wajen cewa mutum ya maka sallama kana da uzuri da bai kamata ya ganka a yanayin ba, wai ka ji nauyin ce masa, ya ce ma in shigo, ka ce ka yi shiru, ko ka ji nauyin ce masa kar ka shigo. Mun fahimta? Ko kana da uzurin da a yanzu baka da dama, baka da lokacin ganinsa, ka ce masa in shigo, ka ce a'a koma ba yanzu ba, sai bayan azahar ko sai gobe ko sai kaza. Wannan ba laifi ba ne a shari'a, kuma kar ka ji nauyin haka. Idan mutum ya zo maka kana hali da baka da daman ganinsa ko baka son ganinsa a lokacin, ko yanayinka wato bare baka ka saurare shi ka biya masa buƙata yadda ya kamata ba, kar ka ji nauyin ce masa koma sai lokaci kaza, ko jira, kar ka ji nauyin ce masa jira. Mun gane jama'a? Wannan haka shari'a ya tsara. Wannan shine ma'anar istizan, neman izini. Malam ya buɗe babin da ayoyin Alkur'ani mai girma, aya ta farko wacce take Suratu Nur, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahlihi. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan, kar ku shiga gidaddajen da ghaira buyutikum, ba gidajen ku ba ne ba, kar ku shiga waɗannan gidaje hatta tasta'nisu, sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, kuma kun yi sallama ga 'yan gidan, sai kun yi sallama, kuma bayan sallaman sai kun nemi izinin shiga. Wannan ita ce ƙa'ida ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ce da ɗaya kar ka shiga gidan da ba naka ba sai ka yi abubuwa guda biyu. Abu na farko, ka yi sallama. In aka amsa, to daga amsawan ba shiga za ka yi ba, nan ma sai ka tsaya ka nemi izini da kalmar neman izini da harshen yaren ku yadda za a fahimce ka izini kake nema.
Ka ce in shigo, in aka ce ma eh shigo, to shikenan sai ka shiga. In aka ce ma a'a tsaya, to ka tsaya. In aka ce a'a wane koma ba yanzu ba sai bayan azahar, juya abunka ka kama ka tafi, duk uzuri. Wannan shine ka'idan musulunci. Idan ka zo ka ce za ka tsaya, ka ce wane ya min wulaƙanci, wane ya min kaza, na zo ya ƙi saurare ni, ka saba ka'idan musulunci. Mun gane wannan jama'a? Don baka san wani hali yake ciki ba. Ko ka yi sallama, mutum ya ce maka ka nemi izini in shigo, ya ce ma a'a jira, sai ka ɓata rai. A'a, kar ka ɓata rai, ka jira ɗin sai lokacin da ya ma izini. Kar ka ce na je gun wani ya min wulaƙanci, ni ne wani zai ce ya tsaye da ni a gida, a ƙofar gida in ta jiransa. Mun fahimta? Yaushe ma ya zama kaza? A'a, ba wannan zama kaza ba ne. Haƙƙi ne in yana cikin gidansa ba naka ba, ka zo ka yi sallama, wato ainihin in ya ga yana kintse zai iya ce ma shigo, ka shigo. In ya ga bai cikin kimtsi ya ce ma tsaya jira, kuma dole ka jira ɗin. Wannan ita ce ka'idar musulunci. Da haka Ubangiji ta'ala ya sa wannan ka'ida a tsakaninmu cewa in ka zo gidan da ba naka ba ka bi su, in ka ƙi bin su to mutum sai ya saɓi Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana hatta tasta'nisu wa tusallimu ala aliha, wato bayan sallama kuma ka nemi izini. Haka wa qala ta'ala a suratul Nur din, Allah ta'ala ya sake faɗi, wancan ita ce aya ta 27 ko? A aya ta 59 Allah ta'ala ya ce wa iza balagal atfalu minkumul huluma falyasta'zinu kama sta'zana alladhina min qablihim. Ga wata ka'ida, wa iza balagal atfalu minkumul huluma, ya ku mu'mini, idan yaran ku ƙanana suka kai shekarun balaga, shine ma'anan alhuluma. Alhulmu shine mafarki. Galibi yaro alhulum shine wato fidda mani ko balaga. To galibi yaro yana gane ya balaga ne ta hanyar mafarki a galibin lokuta. Mun fahimta? Ko kuma mani yakan fitowa mara aure ne ko sabon balaga ne galibi ta hanyar me? Wato mafarki. To sai aka danganta wato mafarkin da cewa me? Shine shekarun da in mutum ya kai har ya fara yin sa, to fa ya balaga kenan. Da haka Ubangiji ta'ala sai ya sa ka'ida, Allah ta'ala ce in yaran ku ƙanana suka kai wato suka balaga, to a tsakaninku akwai ka'ida da Allah ya shimfiɗa. Allah ta'ala ce in za su shigo gunku, wa iza balagal atfalu minkumul hulma falyasta'zinu kama sta'zana allazina min qablihim, wato su nemi izini su ma kaman yadda waɗanda suka gabace su suke neman izini. Mun fahimta? Su nemi izini. Ma'ana yara ƙanana sosai daga 7 abin da ya yi ƙasa, kowane lokaci yaro yana iya faɗan maka, ko kai ba ka damu ba, kuma shi ma bai san wani kowane irin yanayi ya same ka ba ka damu ba. Amma in yaro ya fara wayo fa, ko da kai ka haife shi, to akwai lokutan da haka kawai yaro bai faɗa maka ba, bayan sallama nan ma sai ya nemi izini. Mun fahimta? Yaro ka dai haura shekara 10, ya haura 10, ya kai watakila 13 zuwa 15, ya kai sinnul murahaka, to dole bayan sallama kuma ya nemi izini, musamman a lokuta guda uku, kamar yadda Allah ya ce a wata aya, ya allazina amanu la yasta'zinkum allazina malakat aymanukum wallazina lan yablughul hulma minkum thalatha marrati min qabli salati al-fajri wa hina tad'una siyabakum min az-zahirati wa min ba'di salati al-isha'i thalathu awratin lakum. Allah ta'ala ya ce, kaga wannan da aka ce wa iza balagal atfalu minkumul hulma falyasta'zinu kama sta'adana allazina min qablihim, anan sai aka ce to waɗanda ma ba su balagan ba ku koya musu neman izini a lokuta uku. A sauran lokuta ba damuwa zun su shiga kanku, amma Allah ta'ala ya ba ku lokuta uku ku iyaye. In aka ce wato ainihin kafin sallan asuba ne yaro ya buƙaci shiga ɗakin mamansa ko babansa kafin sallan asuba, to lalle in ya sallama ya tsaya ya nemi izini. Mun fahimta? Kar ya faɗa wa baban, a koya masa wannan. Haka kuma lokacin zahira, ma'ana lokacin da rana ta yi tsakiya. A al'adar Larabawa da wasu ƙasashe da yawa suna da wato wata al'ada ta hutu, irin kamar da ƴan Kamaru suke cewa medi ko menene, Da zarar an ce ma 12 ta yi, wasu wuraren ma har kulle shaguna ake yi, a koma a yi ta bacci. Da an yi azahar ba a buɗewa sai bayan la'asar. To daidai lokacin da ake irin wannan bacci na kailula, to nan ma akwai ka'ida: yaro kada ya shiga wa babansa ko mahaifiyarsa sai ya nemi izini, saboda lokaci ne da mahaifin zai cire duk wasu kaya don ya kwanta ya huta. Haka ita ma mahaifiya. Haka wa min ba'di salatil isha'i, haka bayan sallan isha a koya musu neman izini wurin shiga ɗakunan iyaye. Mun fahimta? Dan ma lokaci ne na bacci, ko lokaci ne da mutum zai shiga kayan bacci. To don haka in yaronka zai shiga gunka a daidai wannan lokacin, nan ma ya nemi izini. Allah ce salatu auratin lakum, waɗannan lokuta guda uku lokuta ne guda uku a matsayin an killace muku su na al'aura, wato al'aura ce a gunku, an ba ku su na ku sakata ku wala a cikinsu. Amma Allah ce babu laifi a sauran lokutan irin ƙananun yara don suna shiga da fita a tsakaninku. Mun fahimta? Dawafuna alaikum ba'dukum ala ba'd, dama ku da ku masu kai kawo ne a tsakankaninku, wannan babu laifi. Amma a irin waɗannan lokuta guda uku su nemi izini. To shi yasa a nan ma Allah ce wa iza balagal atfalu minkumul huluma, ana magana da waɗancan da aka ce iya lokaci uku ne kawai aka ce su nemi izini ko? To su ma fa in suka ja suka kai balaga, to yanzu kam lokutan gaba ɗaya in za su shiga su nemi izini. A da ne kan su balaga aka ce sai lokaci uku ne kawai, sauran lokutan babu laifi don sun shiga. Amma yanzu tunda sun balaga sun girma, to su ma Allah ta'ala ya ce falyasta'zinu kama sta'zana alladhina min qablihim, su nemi izini in za su shiga gunku, za su shiga gun babarsu, za su shiga gun babansu, mahaifinsu a kowane lokaci. Yanzu yadda kake babba balagegge, in ka je kai sallama a gidanku, babanka na falonsa ko mahaifiyarka, da ka yi sallama an amsa, ba kawai sai ka faɗa ba. Mun fahimta? Ka ɗan tsaya a bakin ƙofa, mama in shigo ko baba in shigo? Eh shigo, a'a ɗan jira. Shine ka'ida, shine ma'anan aya ɗin. Kaga da yawa ba ma bin wannan, kuma doka ce da zaran ka balaga Allah ta'ala ce to ka bi hanyar wanda suka gabace ka, wanda suka balaga kafin ka. Ka'idar wanda suka balaga kafin ka shine in sun zo ba sa shiga ɗakin mahaifansu sai da izini. To kai ma yanzu ka kawo wannan Munzali, ka kawo wannan matsaya da aka kar ka shiga kansu a duk lokuta. Na farko dole ka yi sallama, na biyu kuma ka nemi izini in shigo, in sun ce shigo sai ka shigo. Mun fahimci wannan jama'a? To kaga kamar yadda Allah ta'ala ce wa iza dakaltum buyutan ghayra buyutikum fasta'nisu wa tusallimu, la tadkhulu buyutan kai ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Kar ku shiga ɗaki ko gidan da ba naku ba sai kun yi abu biyu, ku yi sallama sannan ku nemi izini, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce ka'ida ta addinin musulunci, kuma su ne waɗannan adab, su ne adab, su ne yana daga cikin me wato sifa na neman izini ɗin da kuma adab. Adab ɗin kuma shine kar ka ɓata rai in mutum ya ce tsaya, kar ka ɓata rai in mutum ya ce tafi. Mun fahimta? Bai son bai iya ganin ka ba yanzu, don shine ka'ida ɗin. Don Allah ta'ala ya ce wa iza qila lakum irji'u farji'u a wancan aya. Idan ka zo mutum ya ce maka kace wani in shigo, sai ya ce a'a koma, to kar ka ɓata rai. Allah ya ce ka koma. Allah ne fa ya ce kai me? Ka koma. Allah ya ce huwa azka lakum, hakan shi yafi tsarkakuwa gare ku, shi yafi daɗi. Ka ba shi haƙƙinsa baka shiga haƙƙinsa ba, sannan kuma kai ma bai shiga haƙƙinka ba, don Allah ne ya umurce ka, ka bi umarnin Allah. Amma in ka ɓata rai ko ka shiga masa haka kawai, ka keta ka'idar shari'a, ka yi laifi kenan. Allah ta'ala ya kare, Allah ya sa ya shirye mu. Da haka Ubangiji ta'ala ya ce huwa askalakum. Allah ta'ala ya ce ya nuna mana a nan, wato su ma ƙananun yara in sun girma to wannan ka'idar ta hau kansu. Waɗannan su ne ayoyi guda biyu da malam ya buɗe babin da su, wanda suke cikin Suratu Nur, wanda suke nuna wajabcin sallama da kuma wajabcin neman izini yayin da duk ka zo gun ɗan uwanka ko gidan da ba naka ba, da kuma ladubban yadda ake yi bayan sallaman ka tsaya ka nemi izini. Hadisi na farko ƙarƙashin wannan babi, wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam isti'zanu thalathu Fa in uzina laka wa illa farji, muttafaqun alayh. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wannan hadisi na Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-istizanu thalathun, neman izinin sau uku ake yi, sau uku ake yi. Fa in uzina laka, a cikin ukun in aka ma izini to shikenan ka shiga, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa illa, idan ku ba a ma izini ba fa, farji, koma, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan idan ka zo gida ka ce assalamu alaikum sai aka amsa, ka tabbatar an ji kenan ko? To yanzu me ya rage shine ka nemi izini. In shigo, sai ka ji shiru. In shigo, ka ji shiru. In shigo, ka ji shiru. To ai ba wai ba a ji ka ba ne ko? Me za ka yi? Bi inda ka taho ko ka zo ka koma, haka Annabi ya ce. Idan kuma wato kar ka ƙara akan uku, haka Annabi ya ce, saboda ai ka riga ka samu wato tabbacin an ji ka saboda an amsa sallamarka. Amma da ka zo ka ce assalamu alaikum ta farko sai ba a ji ba, mun karanta a baya, kana da daman ka maimaita shi ma ko? Sai ka ƙara ɗan ɗaga muryanka, sai ka ƙara sallama, ka ƙara ɗan ɗaga muryanka a na biyu ma kana da wata daman in ba amsa ba ka ƙara sallama. Mun fahimta? In gidan mai zurfi ne babu laifi ka ɗan shiga inda dai bara a ganka ba. In kwankwasawa ne ka haɗa da kwankwasawan da sallama. Shi kwankwasawan wato ainihin don ya ƙara faɗakar maka. In har kai uku ka ji shiru kuma a zatonka kana ga an ji, to nan ma koma, ko ba a ce koma ba, ka koma ka tafi ka bar su tukunna. Mun fahimta? Wannan shine abin da hadisi yake magana akai. Al-istizanu thalathun fa in udhina laka wa illa farji, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka tsaya bayan sallama ka nemi izini sau uku. In aka ma izini shiga, in ba a ma izini ba koma. In ku aka fito aka furta sarahatan a bayyane da kace in shigo, bayan an amsa sallama sai aka ce a'a, to nan ma kar ka shiga ɗin, ka koma. Yanzu in a'a kawai aka ce aka yi shiru, me za ka yi? A al'ada in mutum ya ce maka in shigo, sai ka ce, sai in ka ce masa in shigo sai ya ce a'a, ko bai ce jira ba, ai ba cewa ya ka tafi ba ko? Yana nufin ka ɗan ba da lokaci. To he ka ɗan jira, wataƙila yana kintsawa, in ya gama zai ce wane bismillah. Mun fahimta? Amma inda zai ce maka in shigo sai ya ce a'a ba yanzu ba, koma, kaga a bayyane ya ma sarahatan kenan, ba buƙatan ka tsaya don me ka tsaya tambayan dalili da sauransu. Allah ya ce da an ce koma, koma kawai. Ko manzo Allah ya ce a nan da zaran ka nemi izini sau uku ba a baka izinin shiga ba, nan ma manzo Allah ce farje, koma, kar ka tsaya jiran me neman dalili me yasa aka na ka shiga, sai ka koma, magana ta kare. Mafhum? Ta inda ka zo. Daka wannan shine ladubba na neman izini, ko yana daga cikin ladubban neman izini, ka kula da wannan, kai kar ka ɓata rai don an ce koma. Kai kuma in kana da uzuri shari'a ta baka dama, kar ka ji nauyin cewa mutum koma, ba matsala ba ce, ba laifi ba ne. Kaga shari'a ta ba kowa mai ‘yancinsa. Mafhum? Shari'a ta ba kowa damansa. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa an Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam innama ju'ila al-istizanu min ajali al-basari, muttafaqun alaihi. Hadisi diga Sahal dan Sa'ad, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce innama ju'ila al-istizanu min ajali al-basari, neman izini ɗin nan musamman ɗungurungum shari'a ta sa shi ne saboda wannan kallo, saboda gani. Ai kallo ko shi gani yana da me? Yana da iyaka, yana da dokoki. Mun fahimta? Allah ta'ala ya ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Haka su ma mu'mine mata, wa kullil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Idan kowa in kai musulmi ne a killace ke, akwai ababaɗan da ba a yadda ka kallata da idanunka ba. Da haka sanda ko ka zo gidan mutum, ka zo ne wurin al'aurarsa, wurin suturansa.
Mun fahimta? A cikin gidansa yana iya zama da gajeren wandonsa da bes ɗinsa, wataƙila yana jin nauyinka. Kawai da ka zo in ka faɗa kawai idonka zai ga abun da bai kamata ya gani ba, ko za ka sa shi ji kunya, ko kai ɗin ma kanka in ba a sa ka'idar ba ka je ka gan shi, ganinsa a halin da yake ciki ya sa ka kunya, ko iyalansa ba a kimtse suke ba, tunda a cikin gidansu suke ko. To manzo Allah ya ce a nan innama ju'ila al-istizanu min ajalil basari, an sa a nemi izini ne saboda kiyaye ido daga ganin abun da bai kamata ba, abun da aka hana shi. Kar ka faɗa wa mutum a cikin huruminsa, wato ka ga abun da bai kamata ka gani ba a jikinsa ko jikin iyalansa. Mafhum? To da wannan sai aka ce to dole ka tsaya ka nemi izini. Duk sanda ku mutum ya ce ma wane shigo, to ya nuna a kimtse yake, ya nuna duk halin da yake, a halin da yake cikin nan baya jin nauyin ka gan shi a ciki, halin da yake cikin nan yana ready, zaka iya ganin sa a ciki, zai iya ganin ka a wannan yanayi. To kaga kowa ya samu me wato yancin sa, ba wanda aka ainihin shiga masa, aka shiga masa hurumin sa. To wannan ita ce shari'ar musulunci. Shi ma wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Haka wa an Rabi'in bin Hirash qal حدثنا رجل من بني عامر أنه استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في بيت فقال أألج؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لخادمه اخرج إلى هذا فعلمه الاستئذان فقل له قل السلام عليكم أأدخل؟ فسمعه الرجل فقال السلام عليكم أأدخل؟ فأذن له النبي صلى الله عليه وسلم فدخل. رواه أبو داود بإسناد صحيح. حديثي daga Rabi'i ɗan Hirash, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce haddasana rajulun min Bani Amir, wani mutum daga cikin ƙabila na Bani Amir ya ba mu labarin cewa annahu sta'azana, shi da kansa ya je ya nemi izini ala nabi sallallahu alaihi wasallama, wato don shiga gun manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallama, sai ya nemi izinin shiga. Da wani lafazi yayi amfani? Yayi amfani da lafazin a aliju, in kutsa in shigo, shine ilaj kenan. Mun fahimta? Walaja yaliju, man lajja walajja yaliju, duk wanda ya zurfafa ya doge zai shiga. Mun fahimta? Da aka sai ce a aliju, ya amfani da wannan kalma. Amfani da wannan kalma da yayi ashe ba daidai ba ne a larabci, bai amfani da kalma a mahallinta ba. Larabci yare ne mai kalmomi mai faɗin gaske, yana da wadatan kalmomi, bai da talaucin kalmomi, ba tsokakken harshe ba ne ba. Don haka kowace kalma akwai inda ya kamata. Yanzu akwai kalmar da an a Hausa ne duka fassara, ko in zaka fassara ta zaka ce shiga, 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 sai ka tarar da kalmomi biyar mabambantan abun harufa da furuci, amma duka suna nufin me? Shiga a Hausa. Amma a larabci kowane da inda ya kamata a sa shi. Mun fahimta? Da aka sai amfani da wannan kalmar ta a aliju. Manzo Allah da ya ji shi, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li khadimihi, nan take annabi ya cewa wato mai hidima da ke tare da shi, ya ce masa ukhruj ila haza, fita gun mai sallaman nan, je ka gun mai neman izinin nan, fa'allimhu al-istizana, ka koya masa yadda ake neman izini, ka ko gyara masa harshensa, ka gyara masa maganansa. Wannan kalmar da ya amfani da ita a aliju ba daidai ba ne ba. Faqul lahu, ka ce masa, kul assalamu alaikum a adkhul. Ga lafazin da zaka gaya masa. Annabi sai ya koya wa shi ma mai hidiman ko cewa in ka je ka ce masa assalamu alaikum a adkhul, ka yi amfani da kalmar a adkhul a madadin a aliju. Mafu a aliju la, ka ce a adkhul a madadinsa. Manzo Allah ya gaya wa wannan mai hidima, ashe kan a sanda manzo Allah ke faɗa, fasami ahur rajul, shi ma wannan mai sallama ya ji sautin annabi sallallahu alaihi wasallama na wannan kalmar, na wannan gyara. Nan take kan mai hidima ya fito sai ya gyara da kansa ko, faqala, sai ya ce assalamu alaikum a adkhul. Bayan ya yi sallama, amincin Allah ya tabbata gare ku, shin in shigo? Fa azina lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, sai mai izini. Mun fahimta? Annabi sai mai izini, sai ya shiga. To wannan me yake nuna mana? In ka zo wurin neman izini, hatta a naku yaren, ka yi amfani da lafazi na mutunci ko Ka yi amfani da lafazi da ake amfani da shi wanda kowa in kai furta wannan lafazin ya san me kake nufi, ba lafazi ne na wasu keɓantattu ba. Yanzu idan mutum ya zo, ka yi sallama, ya amsa, sai ka ce masa in kutsa, kaga ai duk dai za a ce shigan ne kake nufi ko? Amma kalmar ta dace daidai? Bata dace ba ko? Ya kamata watakila gaye da gaye ne za su yi amfani da wannan. Ko in faɗo, mun fahimta, in faɗo, kaga wannan kama kalma ce da za a iya ɗaukanta mai ma'ana da mai ma'ana biyu. Ka faɗo cikin gida ko ka faɗo daga sama ko daga ina, akwai ayan tambaya ko? To kar ka yi amfani da irin waɗannan kalmomi, ka yi amfani da kalma sananniya wacce ta dace, wacce ko a ina ita in ka yi amfani da ita an san a mutunci ita ya dace a sa a wurin. Mafhum? To kaga wannan cewa a aliju in shiga, manzon Allah ya ce a je a mai gyara, bai faɗi daidai ba, ya sa lafazi a inda bai kamata ba, kuma sai ya gyara a adkhulu, in shiga, duka shiga ake nufi. To amma wanne ya kamata a sa a wurin nan tunda shiga ne na gida, na dukhul ne, ba na ilaj ba. Mun fahimta? Na ilaj ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gyara masa. Kaga adab kenan, adabul istizani na daga cikin adab, ladubba na neman izini, amfani da lafazi da ya dace, amfani da lafazi na neman izini da ya kamata, wanda a ko'ina a wurinku, a al'adanku, in kai amfani da lafazin za a fahimce ka, kuma lallai wannan lafazin shi ya dace ba waninsa ba, shi kasa, to shi ya kamata a yi amfani da shi. Mun gane wannan jama'a? Kada aka yi amfani da wani lafazi wanda bai dace ba, saboda gashi a nan nan take Annabi sai ya sa aka yi wannan mutumin gyara, bai mai izinin ba, sai ya ce a je a mai gyara har sai da ya gyara tukunna. Da ya gyara, Annabi sai ya masa izini sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin. Imam Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi wanda yake ingantacce. Wa an Kildata bin Hanbal radiyallahu anhu qala ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam فدخلت عليه ولم أسلم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ارجع فقل السلام عليكم أدخل. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. حديثي daga Kildata ɗan Hambal, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, in ji shi Kilda ɗan Hambal da kansa ya ce, na je gun manzon Allah wataran sallallahu alaihi wasallam. Da na je gunsa, fadakhaltu alaihi, sai na shiga wa manzon Allah, na faɗa kawai kawai faɗawa yayi. Ka kaddara yana ainihin majalisarsa ko a masallaci, mun fahimta, ko a wajensa ko a cikinsa, kawai da ya je sai ya faɗa inda ake zaune ba tare da ya yi nemi walam usallim, bai yi sallama ba, kawai ya faɗa musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce mai uffan ba, abin da ya ce masa, tunda malami ne mai tarbiyya ne ko ma'ana mai tarbiyyantarwa ne, Annabi faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce masa: irji, tashi, koma baya, faqul assalamu alaikum, ka yi amfani da wannan kalmar tukunna, ka ce amincin Allah ya tabbata gare ku, a ada huɗu, in shigo, je kai wannan lafazi. Sai ya tashi ya koma ya yi sallama, ya nemi izini, sannan aka saurare shi. Mun gane wannan jama'a? Kaga wannan yana daidai da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man ba da bil kalami qabla salam fala tujibu. Idan mutum ya zo muku kawai kuna zaune ya fara magana ko ya fara tambaya ko ya fara kaza kaza, kar ku amsa mishi. Haka Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka'ida, in ka tarar da musulmi dan uwanka, haƙƙinsa ne kamar me? Kamar sallama. Mafu idan wuri ne kuma da yake na sirrinsa, kamar gida kenan ko ɗaki kenan, mun fahimta, kai ko ofishi ne, tunda a kulle ake a killace ko, nan ma sai ka ce in shigo. Mafhum? Sai ka ce me? In shigo. Sai fa in al'ada ya gudana dama in ana zaune a ofishi kawai sallaman ake sai a shiga, ba a neman izini, saboda wuri ne dama wanda babinsa maftuh ne, mun fahimta, lil jama'a, kuma lokacin ne da aka killace. Amma in wajen time ɗin aikin mutum ne sai ka je na ofis, to.
To in kai sallama dole ka tsaya ka tambaya tukunna in shigo, tunda ya riga ya tashi daga aiki, time ɗin aiki ya ƙare, yanzu wataƙila wasu uzurukan sa yake yi, yana so ya fita, to kar ka faɗa masa. Mun fahimci wannan jama'a? Da haka wannan Kilda ɗan Hambal, annabi ya ce masa koma kai sallama. To irin wannan haka ake yi wa yaro, haka ake wa duk wanda ya zo bai ma sallama ba. Idan yaro ya shigo maka, a baya mun ji ɗanka akwai lokutan da wajibi ne nemi izini kafin ya shiga inda kake. In ya faɗo maka kar ka saurare shi, ce mai fita kai sallama, ka nemi izini, ka koya masa. Mun fahimta? Ya zamana ko da ya manta, to da zaran ka ce ba kai sallama ba zai koma da gudu, sai ya tashi da wannan abun, sai ya saba, ya zama masa sabo. To sai ya zamana yana girma abun na ƙara tasiri a tattare da shi. Shikenan ya riga ya saba kenan. Sai ya zama duk sanda zai shiga wurin da sai an yi sallama, wurin da sai an nemi izini, baya buƙatan wani abu, ya riga ya saba. Ka ɗaura shi akan wannan turba tun yana ƙarami kenan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce liyasta'zinkumul ladzina lam yablughul wal ladzina malakat aymanukum wal ladzina lam yablughul hulma minkum thalatha marrat. Mun fahimta? Ku koya musu. Ku yangunku ne masu muku aikin hidimomi, wato ‘yan gidanku, ‘ya'yanku ne, lokutan nan tun kan su balaga a koya musu. Sannan in sun balaga nan ma a nuna musu. Wato ainihin wa iza balagal atfalu minkumul hulma falyasta'zinu kama sta'zana allazina min qablihim. In sun girman ma to a nuna musu fa ga wata ka'ida ta musamman. In da abun selected lokuta ne guda uku, to yanzu fa duk lokuta in za su shigo su tabbatar sun yi sallama, su tabbatar sun nemi izini. A haka sai ka ga an wato samu wannan tarbiyya ta tabbata, ta zama ɗabi'ar su, sun tashi da ita. To waɗannan su ne adab na istizan da kuma me abin bayani akan istizan, neman izini, da kuma me ladubban da suke ɗamfare da neman izini yayin shiga gun mutum. Don haka waɗannan lokuta, waɗannan ladubba wajibi ne mu kiyaye su yayin shiga cikin junanmu, yayin mu'amala da junanmu. Mu saba, mun ji ai falalan sallama kam a baya. To sannan kuma in zaka shigo gidan mutum bayan sallaman ga ƙari na ladubba wanda ya kamata ka lizinta yayin shiga gun mutum. Da haka sai ya zama na shi musulmi kullum yana samun lada. Duk wayannan abubuwa da muke maganan su su ne kyawawan ɗabi'u da ake magana, su ne kyakkyawan mu'amala. In kana gudanar da rayuwanka a kansu, to fa duk abun da ka yi a bisa tsarin shari'a lada za ka samu. Shi yasa sai ka ga irin waɗannan ayyuka da lizimtansu sun kai ka, sun ɗaga darajanka inda sallah da azuminka da zakkanka da hajjinka bai kai ka ba. Mun gane jama'a? Saboda kullum kana bibiya, kana kula da irin waɗannan laduba na shari'ar musulunci. Allah ta'ala ya dacar da mu. Wannan shine ƙarshen babi na 40, sai babi na 140, sai na 141. Mala ya ce babu bayani anna sunnata iza qila lil musta'zini man anta an yaqula fulanun fa yusammi nafsahu bima yu'rafu bihi min ismin aw kunyatin wa karahiyata qawluhu ana wa nahwiha. Babi da ya zo akan cewa sunna, abun da yake sunna ga wanda yake neman izinin shiga gida, abun da sunna ta tabbatar shine in ya nemi izini aka ce waye, amsan da ya kamata a ji a bakinsa shine fa yusammi nafsahu, ya ce ni wane ne. Mun fahimta? Ya kira sunansa kai tsaye, bima yu'rafu bih, ya faɗi sunansa da aka san shi da shi, au kunyatun, ko kuma ya faɗi alkunyansa da aka san shi da ita. Mun fahimta? Wannan shine sunna. Da kuma wa karahiyatu, da bayani akan cewa ba a so a shari'a qauluhu ana, ka ce assalamu alaikum, a ce wa alaikum salam, ka ce a adam in shigo, a ce ma waye, ka tsaya kana cewa ni ne. Ba a son haka a shari'a, ba daidai ba ne wannan, ƙauyanci ne a mahangan addini, ba daidai ba ne, jahilci ne, rashin sani ne. Mafhum? Idan sunanka Umar aka san ka da shi, faɗi sunanka. Mafhum? Idan sunanka Zaidu, faɗi sunanka. Nan take kaga ba a buƙatan komai kenan. Ba daidai ba ne ka ce ni ne, kai waye? To ka faɗi sunanka.
Ko ka faɗi alkunya da ka shahara da shi, wanda da ka faɗa kuma bara a sake tambayan, bara a sake buƙatan neman ƙari fahimtan waye ba, an riga an gane ka. Wannan shine ka'ida kuma shine sunna. Mun fahimta? Shi yasa ya ce anna sunnata iza qila lil musta'zini, in aka ce wa mai neman izini waye, ya faɗi sunansa kai tsaye, shine sunna. Saɓanin haka mai sunansa? Bid'a da ƙauyanci da jahilci. Kuma yana faruwa ko? So da yawa mutum zai sallama ni ne, ko a waya mutum zai ɗaga ya sa waya, assalamu alaikum, a ce mai waye, sai ka tsaya kana baka gane ni ba. A'a, to me baka gane ni ba? Me za ka ce bai gane ka ba? Kawai ka ce ni ne wane, ba shikenan ba. Inda wata faɗan da za ku yi na bai saving number ka ba, ku yi daga baya, amma ka'ida ka faɗi sunanka. Mun fahimta? Idan kana ga kimar ka ya kai bai kamata a ce bai ga number ka ba ko waye, to wannan daga baya kwa yi faɗan ku. Amma ka'idar musulunci shine me? Ka faɗi sunanka ko alkunyan da za a gane ka da shi. Wannan ita ce sunna, in ji Imamu Nawawi rahmatullahi alaihi. Hadisi na farko da ya kawo, an Anas radiyallahu anhu, hadisi daga Anas Allah ta'ala ya kara masa yadda, fi hadisihi mashhur, a hadisinsa wanda ya riga ya shahara, fil Isra'i, fi Isra, wato hadisin Isra da Miraj na manzo sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne dogo wanda ya bayanin tashi wato Isra'in annabi da Mirajinsa, wanda ya bayani yadda Jibrilu alaihi salatu wassalam ya zo ya ɗau manzon Allah daga Makka suka tafi Baitul Muqaddas, daga Baitul Muqaddas ya ɗauke shi zuwa saman duniya ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, har ta bakwai. To wannan hadisi, a cikin wannan hadisi da ya riga ya shahara, qala Anas ɗan Malik ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, summa sa'ida bi Jibrilu, annabi abin nan Jibrilu sai ya hau da ni ila sama'i duniya, zuwa saman duniya, wato wannan sama da take kusa da ta farko kenan. Lokacin da suka je saman farko, me ya faru? Fastaftaha Jibrilu, sai ya kwankwasa ƙofar sama. Ashe samman suna da kofofi kenan. Jibrilu ya kwankwasa kofan sama ta ɗaya, faƙila sai aka ce da shi, masu gadin kofan sai suka ce, man haza, waye mai kwankwasa wannan? Ƙala Jibrilu, da ya tashi ba da amsa cewa ya Jibrilu, kai tsaye kira sunansa, bai ce ni ne ba. Mun fahimci ma'anar magana? Bai ce ni ne ba, cewa ya me? Jibrilu ne. Kila sai aka ce, wa man ma'ak, wa ke kuma tare da kai? Sai ya ce me? Muhammadun, Muhammad ne. Mun gane maganar jama'a? Ya kira sunansa, ya kira wa annabi Muhammad, ya kira sunan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Summa qala Muhammadun, summa sa'ida ila samai thaniya wa thalithati wa rabi'ati wa sa'irihinna, wa yuqalu fil babi kulli sama man hadha, fa yaqulu Jibrilu, wa man ma'aka, fa yaqulu Muhammadun, muttafaqun alayh. Haka suka yi a sama ta biyu, da ya kwankwasa aka ce waye, ya ce Jibrilu ne. Kai da wa? Muhammadu ne. Haka da suka je sama ta uku, haka da suka je sama ta huɗu, haka sama ta biyar, haka sama ta shida, har ta bakwai. Mun fahimta? Haka ya zo a cikin hadisi. Me yake koya mana? In ka je ka kwankwasa, ma'ana kai sallama, za ka nemi izini. In ka nemi izini aka ce waye, abun da yake sunna a aikace da manzon Allah ya yi ta yi, aka tarar haka aka ga aka koya gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka aka ga yana yi, ka kira sunanka ko ka faɗi alkunya da ka shahara da shi. In kana da wata alkunya, wani za ka ga alkunyansa ya fi shahara akan me? Akan sunansa. To in ka san wannan, sai ka faɗi alkunyan ko ka haɗa da sunan da alkunyan don a gane ka a take, kar a ɓata lokaci. Ba a son ɓata lokaci. Wannan hadisin yana daga cikin abin da yake koyar mana wato irin waɗannan laduba. Mun fahimta? Ko irin wannan sunna ta cewa in ka nemi izini aka ce waye, kawai ba da amsa kai tsaye da za a gane ka. Wannan hadisin muttafaqun alai, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisi ne dogo na Anas dan Malik, kamar yadda muka faɗi, wanda yake magana kan Isra'i da Mirajin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi na gaba, wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qal kharajtu laylatan min al-layali. Abi Dharr ya ce, Allah ya kara masa yadda, na fita a wani dare cikin darare, Ina shawagi cikin dare cikin garin Madina, ina tafiya. Fa iza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamshi wahda, ya ce sai na hangi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafiya shi kadai cikin dare shi ma. Faja'altu amshi fi zillil qamar, sai na sanya ina bibiyan inuwan wato wata, ma'ana ina tafiya ƙarƙashin hasken wata. Faltafata, Annabi sai ya waiga bayansa, fara'ani, sai ya hange ni. To dare ne, duk da ina wata, Annabi bai gane waye ba ne ba ƙwarai. Faqala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: "Man haza? Waye wannan?" Fa qultu: "Abu Dharr." Abu Dharr ya ce sai na ce masa Abu Dharri ne ya Rasulullah. Ya ce ni ne? Bai ce ni ne ba, bai ce sahabinka ba, bai ce kaza ba, ce waye me? Abu Dharr. Mu fahimci magana, da wannan suna aka san shi. Kaga alkunyansa ne ai Abu Dharr. Mun fahimta? Sai ya faɗi alkunyansa da shi ya shahara. Da ka ce Abu Zar, shi ne kaɗai aka sani. Har a yanzu da an ce Abu Zar, ka san shi ne, da wannan sunan ya shahara. Mun fahimta? Da ka sai ya faɗi wannan alkunya nan take, kaga Annabi ya gane waye ne. To haka ya kamata in ka je ka nemi izini, abun nan, ka nemi, na'am, izini, aka tambaya waye, kawai ka faɗi sunanka da ka shahara da shi ko alkunyanka da aka fi sanin ka da shi. Wannan ita ce sunna, kamar yadda Anas ɗan Malik, wato kamar yadda Imamu Nawawi ya faɗi a farkon babi ɗin. Kar ka tsaya wato ainihin kwana ko kuma wata i'ina na neman a ja bayani, kawai ka faɗi yadda za a gane ka, magana ta ƙare, sunanka ko alkunyanka. Wani hadisi shi ma muttafaqun alai. Wa an Ummi Hani radiyallahu anha qalat: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يغتسل وفاطمة تستره، فقال: من هذه؟ فقلت: أنا أم هانئ. متفق عليه. Daga Ummu Hani, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ta zo gun Manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Annabi ya taho aikin haji. Bayan sun yada zango, sai ta je gun tantin inda Annabi yake, ta ɓangaren inda Annabi yake, ta kai mai ziyara. Daidai lokacin da ta je, sai ta tarar da Manzo sallallahu alaihi wasallam huwa yaktasil, Annabi na wanka, wa Fatimatu tasturuhu, diyarsa na Fatima radiyallahu anha ta suturce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani mayafi, ta riƙe, ta jona ta nan, ta riƙe ta nan, Annabi na wanka daga baya. Mun fahimta? Babu bayan gidaje, babu kaza, babu kaza. Mun gane wannan jama'a? Yana wanka sai ta yi sallama, ita Ummu Hani, wannan dottijiya ta yi sallama. Faƙala, sai Manzon Allah ya ce: "Man hazihi? Wacce ce wannan?" Fakultu, in ji ita Ummu Hani ɗin, ta ce sai na ce: "Ana Ummu Hani, Ummu Hani ice ya Rasulallah." Kaga ta me ambaci sunanta, ta ce ni ne wanci. Shikenan manzo Allah ya gane wacce ce ko? Kuma suka gaisa, Annabi na wankan, ta juya ta tafi. Mun fahimci wannan jama'a? Mun fahimci wannan daruratan. Annabi sallama ya tambayi wacce ce, ta faɗi sunanta, kaga an huta, ba bincike. Bata ce ana kawai ta yi shiru ba, ta ce ana Ummu Hani. Ko a Hausan kar ka ce ni ne, a'a, sai ka ce ni ne in ka haɗa da wane da sunanka, ko ka ce wane ba tare da ka ce ni ne ɗin ba, ka huta, ka taƙaita kalma ɗin, ba sai ka walar da kanka ba. Mafhum? Ko ka yadda wannan tai, ni ne wane, ka faɗi sunanka, ni ne wane, ka faɗi alkunyanka wanda za a gane ka da shi. Wannan hadisin muttafaqun alai, shi ma yana nuna mana abin da yake sunna a wurin wato ainihin mai neman izini yayin da aka tambaye shi waye. Abin da yake sunna shine ya faɗi kansa, abin nan sunansa ko alkunyansa. Haka wa an Jabirin radiyallahu anhu qala: ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Daga Jabir, Allah ta'ala ya kara masa ya dace, na zo gun Manzo sallallahu alaihi wa sallam, fadaqaqtul baba, sai na kwankwasa ƙofa. Da na kwankwasa, faƙala, sai Annabi ya ce da ni: "Manza? Waye wannan?" Daidai yake da ka ce man haza. Mun fahimta? Za waye wannan? Faƙultu, sai na ce ana, ni ne. Kai waye? Dole a tambaya ko? Faƙultu ana, Jabir ya ce sai na ce ana, ma'ana ni ne, bai faɗi sunansa ba. Faƙala, sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maimaita ya ce ana, ana. Nan take sabai suka gane abun kamar ya ɓata Annabi ne. Me ma'anan ana kuma?
Annabi har ya maimaita, me ma'anan ana? An tambaye ka waye kai? Jabir ya ce ka annahu karihaha, sai ya gane kamar annabi wannan kalmar ya ƙi ta, ya ƙyamace ta, ba kalma ce, ban yi amfani da kalmar da ta dace ba. An ce waye ka ce ana, mun fahimta? Ana kuma ya za a gane? Sai an ƙara neman bayani. Anta man, dole sai ka yi bayani. Amma da tun a farko ka ce Jabirun, da magana ta ƙare ko? Ba ra a sake tambayan waye ba, don ka riga ka faɗi sunanka. To wannan sai ke nuna mana akwai kiwa ko kyamatar irin amfani da kalma ana ni ne ɗin nan yayin da aka tambaye ka kai mai neman izini. Abinda aka fi so ka faɗi sunanka a fili. Mun fahimta? Kaga a nan da Jabir amsansa ta sa, wato shi da kansa ya ce ka annahu karihaha, nan take annabi sai ya nuna kamar ya kyamaci kalmar, bai ji daɗin kalmar ba. Kaga nuna bai ji daɗin kalmar ba, ba ai daidai ba kenan. Mun fahimta? Yanzu da cewa ya Jabir, da shi kenan magana ta ƙare. Kamar da Ummu Hani da ta zo ta, annabi ya ce man hazihi, wacce ce wannan? Cewa ta yi ana Ummu Hani, shikenan sai suka ci gaba da gaisa. An fahimta ko? Inda ma izini ne za a ce shigo ko kuma kaza, magana dai ta ƙare. To waɗannan yana daga cikin abin da yake sunna, idan ka je ka wuri, abin da aka fi so da naka yaren da harshenka, aka ce waye, ka faɗi sunanka, shikenan magana ta ƙare. In aka bi wannan ka'idar sai kaga ana tafiya a waye kai a waye, babu ƙauyanci a ciki, babu jahilci a ciki. Amma in aka ci gaba da wannan sai ƙauyanci ya shiga, jahilci ya shiga, girman kai ya shiga, gaba ta shiga. Kun fahimci wannan magana? Duk kalmomin nan za su iya faruwa a cikin ana. Amma in dama ka sa wa ranka ga abin da shari'a ta ce maka, in mutum ya ce waye, sai ka ce ni ne wane, to shikenan. Ko a waya ne ko a sallama ne, kaga magana ai ta kare ko? Abin da shari'a ta ce dama ai kenan. Ba za ka ce yanzu kamar ni wane, muryata har sai ya tambaya wane ne, ko muryata bai sa ka gane ba, na mai sallama a gida sai yana tambayan waye. Mun fahimta? A'a, ko waye kai, in dai an ka ce ma waye, ka ce ni ne wane. Mun fahimta? In dai kan wanda ya kamata ka nemi izini ne. Amma misali yanzu ɗakin matanka in ka zo, me aka ce ka yi? Sallama kawai, ba ce ka tsaya neman izini ba. Ko an ce? Babu. Haka kai in za ta shigo gunka a matsayinka na mijinta, ƙa'ida ta yi sallama. Wannan haƙƙi ne na musulmi da musulmi ko? Sannan wannan yana jawo albarka a wuri, duk inda ake yaɗa sallama. Sannan ba a ce ta tsaya tana jiran wai mijinta ya ba ta izini ta shiga ɗakinsa ba. Haka kamar yadda kai in ka je ɗakinta ba a ce ka tsaya neman izini ba. Mun fahimta? Amma tsakanin ɗa da uba akwai neman izini in ya girma. Tsakanin ɗa da uwa akwai mai neman izini. Yadda aka ce kai ɗa ka nemi izini, haka uwa in ta zo ɗakin ɗanta balagagge, in ta yi sallama ta tsaya, kar ta ce don ɗanta ne za ta faɗa. In ya riga ya girma ta nemi izini, shine ka'idar shari'a. Haka baba in ya zo ɗakin ɗansa, inda ya riga ya balaga ya girma, in ya yi sallama ya amsa, ɗan ya amsa, kar ya faɗa kawai, ya tsaya, in shigo ne wani? Ya shigo baba, bismillah. A baba ina zuwa, wataƙila gajeren duniya a jikinsa ko sai ya sauri ya sa jallabiya, ko ba ka ba ne ba? Sai ya ce baba bismillah, shikenan. Kun ga ka'idar shari'a jama'a. To haka ka'idar take. Allah ya dacar da mu. Za mu tsaya nan insha Allah ta'ala sai darasi na gaba. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada kai, kura kura Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.